Rabon kamar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Ku sa APC mu dinga ba ku
Ta wa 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 wa. Shiya to masu kallo dai, kar ku manta dai muna tare da ku cikin wannan shiri na mana H Hip Hop tare da ni Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Kai kauce, yanzu dai na gangaro da ku inda zan sada ku da guest artist ɗinmu, wato babban bakonmu na wannan dai shiri na H Hip Hop a wannan rana. Amma shi kansa bakon biyo shi ne inda zai yi performing a wani babban biki da ake wani concert a cikin garin Gombe, wato cikin wani hotel da ake kira a Emerald Hotel. Saboda haka na zo na same shi ne, na je na zaƙulo shi cikin ɗakinsa da yake hutawa kafin lokacin da zai ɗane kan stage. Na ce bari in zo in cafko muku shi domin in sada ku da shi, wato Hezako, wanda yake ba da waƙan nan da ake cewa Bayani. To yau dai Hezako zai ba mu bayani mu san da mai ya zo mana.
Babu shakka muna nan da ƙunshi wanda za ku so, kuma a wannan waƙan Bayani cike take kuwa da bayanin, ba wani tantama, ba wani matsala. Kuma a kafin nan dai a fara shiga wannan concert ɗin, ina nan shirye domin in bayyana abin da ke zuciyata wajen ba wa masu sauraro abin da suke buƙata.
Gaskiya ne. To yanzu dai abin da zan ce, wato Hezako wanda ya waƙan nan ta Bayani, wanda duk cikan Gombe kowa na son wannan waƙar, har wajen gari da ina ne dai a arewa ana ji shi ma da wannan artist ɗin, wato Hezako. Zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu wane ne Hezako.
Eh, ni ne ake kira Hezako. Ni mawaƙi ne kuma mawaƙin Hausa na hip hop. So babu matsala, muna nan daram a garin Gombe, domin kuwa Gombawa ɗiban fari ba a kwan da mu ba, an tashi da mu.
To, a yanzu a garin Gombe aka haife ka ko a garin Gombe ka tashi?
Eh to, ni ɗan Gombe ne, amma an haife ni a garin Bauchi. Daga nan bayan shekara 3 da haihuwa, aiki ta kai iyayena garin Kano. To a Kano nan na girma, sannan muka sake dawowa gida nan Gombe. So a nan na sake na tashi na ci gaba da harkata na waƙoƙi, sannan kuma ina da wasu sana'o'ina kamar su editing da sauransu, sannan kuma su kwamfuta da sauransu dai ina da dai nawa kasuwancin na musamman banda waƙar.
To that's very good, that's very good. A Hezako, abin da zan so ma in daɗa sani shine, shin yaushe kai ka tsinci kanka kuma ka saka kanka a cikin wannan harka ta watan Hausa a hip hop? Tunda na ga cewa yanzu Hausa hip hop ɗin da duniya take taɓawa, kuma a Gomben ma gashi mun shigo, kai ma kana daga cikin manyan da suke isar da saƙo a cikin hip hop. Yaushe ka tsinci kanka?
Eh to, gaskiya na tsinci kaina ina a raps da Hausa, domin kuwa da muna da wata ƙungiya da ake kiranta Presshood. Daga Presshood na shiga Two Kind. To muna Two Kind ɗin muna waƙa da Turanci ne, sai na fuskanci cewan ni Allah ya bani baiwan magana da sauri cikin harshen Hausa. So sannan kuma da zamana a Kano, ko in ce girmana a Kano, ya sa na samu masaniya sosai a ita harshen Hausa. Sannan kuma sai na juya na ce kai, tun da dai ita Hausa hip hop, ka san ba kowa yake iya yin Hausa hip hop ba. Yawwa. So sannan na ce to tun da haka ne ni let me build myself, in ƙarfafa jikina, in yi abin da na iya yi da kyau cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba.
Gaskiya ne. To shin ita wannan waƙar taka, daga waƙoƙi nawa kai ka yi daga lokacin da ka fara zuwa yanzu? Ka saki wani album ne ko a yanzu kana shirin saka ne a gaba?
Eh, na sake album mai suna Gata Nan Gata Nan Ku. Eh, shekara 1 kenan yau da kwana 4. Eh, sannan kuma ina da waƙoƙin Turanci, amma an fi sani na da na Hausan. So kuma Hausa ne na fi ma ni jin daɗin yin ta kullum.
To ita wannan Gata Nan Gata Nan Ku, wannan album ɗin, wani saƙo kai ka isar a cikin wannan album ɗin na Gata Nan Gata? Saboda ka san inda ka ce Gata Nan Gata Nan Ku, wato in ka duba za ka ga waɗansu waƙoƙin mu ne irin na irin al'adun mu na gargajiya wanda da tun zamanin da ake yi, in za a kai wani saƙo, gata nan gata nan ku, suka ce ta zo mu ji ta.
Eh,
To kai akwai wani saƙo ne da ka yi ta?
Eh to, ka san yanda na kira ta Gata Nan Gata Nan Ku, da ita da Bayanin suna ƙunshe ne a waje guda. Domin kuwa ni waƙoƙina da nake yi, ina waƙa ne na faɗakarwa Wanda ka san idan aka dubi mu masu yin hip hop, gani ake kamar mu kawai mu 'yan iska ne da wani abubuwa, amma a cikin wannan waƙan ina yin bayani wanda yake zama da gamsuwa, wanda har iyaye ma suna son.
Gaskiya ne.
Domin yawancin iyayen namu ka sani sai su ce kai bana jin hip hop.
Watan kaga su ma in suna ji za su amfana da abin da kake magana.
Yauwa, za su amfana.
Ai ko daga ma inda ka ce gata nan gata nan kunna.
Haka ne. Gata nan ku.
To ko babban mutum ne ya ji, na tabbatar zai ce bari ya ba da hankalinsa domin ya ji wai wannan shi Hexako ɗin wani saƙo yake son ya ba da.
Eh, yauwa, ya ji me ake ya ba da.
Ah, ka san a Hexako shi a music da kake ganin sa ɗin nan, kowa yana farawa ne ta wani abu. Ka gane, wani abu ne yake jan hankalinsa, wani abu ne ba shi sha'awa yake so yayi.
Haka ne.
Kana da wani role model da yake baka sha'awa da yasa kawai sai ka sa kanka kai ma cikin abun?
Gaskiya ina da role model, kuma role model ɗina shine Nas da kuma Busta Rhymes. Wannan mutanen biyu su kawai su ne iyayena zan ce a wannan harkar ta hip hop.
Eh. Gaskiya ne. Yeah, Nas, gaskiya ne kuma I think Nostradamus, watan Nas kenan, ya ba da gudunmawa a duniya a hip hop.
Eh, Nas
Dan tun kafin a san su Jay-Z, a kan su wane ne su wani menene Nas, ko a da Tupac Makaveli, ko ba ka ba ne, in zai zagi ko zai wani zai taɓa zaka shi kowa ba sa'ansa ba ne, Nas ne sa'an shi, saboda Nas ya jima.
sosai. A da su aka fara. Haka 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 ne, haka ne.
Akwai wata waƙa ma da yayi wanda yake cewa "Hip hop is dead", saboda da ya ga an caccanja abubuwa na hip hop, ko ba gane ba, to abin yana ba shi fushi, so yake ina a tsaya da wannan tempo ɗin nata na hip hop.
Abubuwan haushi, eh. Haka haka.
Gaskiya ne. Zan so yanzu a nan a masu kallon mu, ka gane, dan a rera mana wannan waƙar ta bayani. So nake ka ba mu bayanin domin masu kallo su gamsu da bayanin ka cikin wannan waƙa.
Ba matsala, ga fili ga doki.
Yawwa, yawwa, to muje.
Alal misali a ce babu gaira ba dalili a tadda kai a hanya fara gaura maka mari, na san za ka fara ihun mai na maka ne, ko ka ruga in taya ma ka bar bayanin. Dan in ka shuka za ka girbe, wannan ku babu musu. Dan kai ka girbi marin ko shi ya shuka marin. Nagarta, mugunta. Kaufman in the house.
Akwai bayani.
Dadio. Na'am. Yeah. Alal misali a ce babu gaira ba dalili a tadda kai a hanya fara gaura maka mari, na san za ka fara ihu. Wai me na maka ne wai? Ko ka ruga in taya ma ka bar bayanin. Dan in ka shuka za ka girbe, wannan ku babu musu. Kai ka girbe marin ko shi ya shuka marin. Nagarta, mugunta akwai sakamakon su, ko ba jima ko ba daɗe nan dai za a tadda su. Wasu ca suke suna nan a doron ƙasa don su yo gadi, wannan tunanin yake sa suke tafka mummunan aiki. Kukanka dariyansu, dariyanka damuwansu, kai wargi ko wasa a tada kai daga aiki.
Za ka tsai da mu ne?
Ina sai dan yin bayani, mai ɗauka ya ɗauka, mara ɗauka ya yadda. Ni bana nan a lokacin da za a fara ihu, wannan tsarin tana nan kuma bata daina aiki. Ku ji ni zan muku bayani, bayani, ku saurare.
Bayani.
Ai kome ka shuka lallai za ka girbe.
Komai ka shuka, lalle shi ne za ka girbe, ka gane.
Babu shakka. Ka gane, ka saurare ne. Juma da Kaufman, ni so nake kama su Maxon da Johnson dan bayani domin na fahimta a fuskan su ko kaɗan ba fahimta, ka turance su, ai kai ne malaminta.
Yes, man. See house boy, Kaufman. Who holds the back? Who wears the tag? Who claims the friends? Who stand the chance?
Ai duk sun sani.
And who pulled the trigger first among the rest?
First, rest.
I wanna get done with the quest. That's a question then answers have a request. So what do you suggest and what do you wanna invest? Is it the pain that will give you a handcuff arrest? Or gain that will give your soul a perfect rest? Which one is the best? Cause we are nothing but just made from dust, and I must confess that we are guests. So I suggest to be the best, we need some counsel. Not the end like an empty vessel, cause we like pencil. We got to wake up from our sleep, avoid existing like victims. To button so is what we reap, which is the main thing. The killing us so dangerous. So yeah, fellas, we got to be serious and stop acting anxious to take decision. We need some be the patient to balance the equation. And this the end of the discussion and no more question.
Ku ji, ni zan muku bayani, bayani, ku saurare.
Bayani, bayani. Tibidi tarara biko biko menene ka shuka.
Ai kome ka shuka lallai za ka girbe.
Eh, lalle shi ne za ka girbe.
Na'am. Ka gane, ka saurare.
Oh, oh.
Dama na So ne in kama kai, amma haki zai mai a kai. Menene Hezako? Ai so muke ka sauke. Wani ne na gan shi ya tsume jikin shi duk ya gume, yana ta jera gungume da mutane su yi tuntuɓe. Har yaushe za ka rinka tara kanka masifa da bala'i? A'a, wannan ko babu riba. To shi yasa muka tashi haikan domin mu ɗan bayani. In kunnuwa suka lasa, gangan jiki ya more. In ka tsoma hannuwanka aljihunka babu sisi, ka ziyarci asibiti, zaka san kana da jari. Dan yayin da ka yau gyatsa, wani can yana ta hamma. Haka duniya take, tashin wani, faɗin wani. Amma so nake mu gane akwai masu fiɗan mu ba abinci, ba makwanci, lafiya yayi karanci. Mu taimaka musu, kar mu musguna musu. Dan muka ba da ɗan ƙalilan nan ko za mu samu kima. Ku ji, ni zan muku bayani.
Ga babban bayani.
Bayani.
Sai ku saurare ni.
Ku saurare.
Idan kunne ya
Ai kome ka shuka, lallai za ka girbe.
Lallai za ka girbe.
Ka gane.
Duk abin da ka sa kasa. Alheri ne ka shuka, shi ne za ka girba. Mummuna ne ka shuka, shi ne za ka girba. Baro ɗan Allah, ka garzayo ga Allah. What goes up must come down.
To masu kallo dai, oh, wannan shiri namu dai na H Hip Hop da Hip Hop Culture ya zo ƙarshe. A kar ku manta dai kuna tare da ni a Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Kai kauce. Sannan kar ku manta dai akwai zafafan waƙoƙin nan na dai da za mu ci gaba da a kawo muku su a cikin shiri na gaba, wato Countdown Top 10. Saboda haka ku dai ci gaba da zama a gaban TV ku, kar ku kauce, dan na ce ku kauce su zauna, ko ba haka ba ne? Exactly. One love. Sai sati na
One love.
Sai mu dinga ba ku chile, I say hey.
Ni da ku mu kama hip hop, shirin na waƙar Hausa.
Da dai har mun tafi dai, sai muka sake dawowa dai. Ku dai kasance a gaban akwatin talabijin ku dai. Yanzu kun gama kallon H Hip Hop, da na gaji dai, amma dai zan sake dawo muku da dai zafafan waƙoƙin nan guda 10, watan Countdown Top 10 shine a gabatun da kun gama kallon H Hip Hop. Later.